Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Matar Sheikh na marubuciya Aisha Kabir, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Labarin Salma. Wata mata ce zaune a kan turmi tana ta ƙirga kuɗin hannunta. Cikin kuɗaɗen akwai 'yan biyar-biyar, 'yan goma-goma, haka dai har kan dubu-dubu. Sanye take da wata baƙar atamfa mai ratsin jaja-jaja wanda ta haska fatarta. Kallo ɗaya za ka mata ka san tana jin jiki, amma hakan bai rage mata haske ba. Kalba ce manya-manya a kanta, wadda jelar ke reto bisa kafaɗarta. Tsakar gidan ɗan mitsitsi ne, sai ɗakuna biyu da banɗaki. Karime mai adashi aka fi sanin matar da shi. In dai ka zo unguwar kana cewa haka za a kawo ka. Mata ce Bafulatana wadda ba sai ta faɗa ba ake ganewa. Rana ɗaya ta zo unguwar lokacin da goyon Salma. Babu wanda ya san daga inda take, amma da yake ana ganin 'yan uwa na zuwa wajenta, sai ake kyautata mata zaton kawai mijin ya mutu ya bar ta ne da sabuwar haihuwa. Bayan an raba gado kuma ta canza wajen zama. Wannan shine labarin da yake yawo a matsayin tarihin Karime mai adashi. Bata daɗe da tarewa ba ta fara sana'o'in hannu, daga baya ta fara adashi. Mata ce mai faɗa idan aka tsokano ta, gashi ba ta raga wa kowa, musamman ma idan ka ci bashinta. Bayan nan ba laifi ana zaman lafiya da ita. Abin da kowa ya sani shine ta tsani yarinyarta, wato Salma. Wannan abu na matuƙar ɗaure wa mutane kai, babu irin zancen da ba a yi a kan Salma. Wasu ma har cewa suke ko dai ba ita ta haife ta ba, sai dai ita ta yi fur ta ce ita ce ta haifi ɗiyarta. Salma ta ƙwala mata kira tana hangen ƙofar ɗakinta inda take tsammanin Salman za ta fito. Salame ta sake ƙwala wa Salma kira. Salma da ke kwance a ɗakin tana barci ne ta ji kamar ana kiranta a mafarki. Zumbur ta tashi ta fito da gudu. Gani Uwale, ta durƙusa, sai da Uwalen ta kalle ta sama da ƙasa ta yi tsaki, sannan ta ƙirga wasu kuɗi ta bata. Ki kai wa Iya Abdulganiyu, ki daɗe kin ji, kar ki dawo sai dare. Lokacin Salma shekaranta 7 kuma ta san halin uwarta. Ta san me hakan yake nufi, saboda haka ɗan kwalinta ta janyo a kan igiyar tsakar gidan ta ɗaura ta fita a guje. Oh, jibe ta kamar tsinke, wannan yarinya? Uwale ta faɗa, amma Salma bata ji ba tunda ta daɗe da fita. Tana fita ta tarar da su Jummai da Yohanasu suna 'yar gala-gala. Ranta ya biya sosai don tana son wasa sosai. La Jummai, na zo mu yi? Ta tambaya tana tusa kuɗin a ƙasan zaninta. Nan ta fara tsalle-tsalle aka yi ta wasa da ita. Gaba ɗaya ta manta an aike ta, sai can dai Yohanasu ta tuna. Salma, ba aikenki aka yi ba? Dafe ƙirji Salma ta yi ta fara salati, shi kenan yau ta shiga uku. Hankalinta bai gama tashi ba sai da ta shafa ƙasan zaninta. Kuɗi suka ce, ɗauke mu inda kika ajiye mu. Tun kafin ta yi magana yaran suka fara rantse-rantse ba su suka ɗauka kuɗinta ba. A hankali duk suka zame suka bar ta tana kuka. Da ta ga dai babu wanda zai taimake ta sai ta tashi ta kaɗe ƙasar da ta kwasa a zaninta. Ta tafi gidan Iya Abdulganiyu tana tafe hawaye na zuba a fuskar tana gogewa da bayan hannunta. Ko da ta je daidai langa-langar da za ta sada ta da gidan Iya Abdulganiyu, sai kukanta ya sake tahowa, haka ta tura ƙofar shiga. Gidan haya ne kashi uku, kuma dukka mazauna gidan Yarabawa ne amma Kiristoci. Iya Abdulganiyu ce kaɗai Musulma kuma tana yawan zuwa gidan su Salma. Salma ma ta saba da ita sosai. Eka Roma ta ɗan durƙusa ta gaishe ta. A Salamatu, kin dage sai kin koyi yarenmu ko? Wa ya taɓa min ke? Iya Abdulganiyu ta kama hannun Salma ta jawo ta gefe.
Idan mutum ya ji Iya Abdulganiyu na yin Hausa ba zai bambance ko Bahaushiya ce ba ko Bayarabiya, saboda ta iya Hausa sosai. Cikin shashshekar kuka Salma ta fara ƙinƙina, "Kuɗi Uwale ta bani na kawo miki shine," sai ta sake fashewa da kuka. Ita kam Allah ya yi ta da shiririta, ba yau ne ranar farko da aka aike ta ta tsaya a hanya wasa ba. Tana da son wasa, in dai ta ga ana yi sai ta yi. Duk dukan da Uwale take mata idan ta fita mantawa take, sai ta aikata ba daidai ba sannan take tuno irin dukan da za a yi mata. Iya Abdulganiyu na jin haka ta gane kuɗin adashi ne, ₦50 suke bayarwa, wanda yawanci canjin cefane ne. Su 20 suke zubin adashin inda ake ɗauka duk ƙarshen sati. Mazajensu ba masu ƙarfi ba ne, asali ma wataran ko abinci ba a samu. Wataran kuwa in kasuwa ta yi kyau har kifi da fomo suke siya su yi miyar agushi mai lafiya a ci da sakwara. Wasu a cikin matan ma mazajensu sun rasu sun bar su da yara, su suke fita su nemo. Iya Abdulganiyu tana da ɗan shagonta a ƙofar gida. A nan take sai da busasshen kifi, ganda, agushi, ganye, gari da dai sauran abubuwa irin nasu na yare wanda take sarowa a garinsu. To 'yar ribar da take samu ita take yin adashin har kala uku. Adashin da take yi na wajen Maman Salma kuwa hannu biyu take yi, to 2,000 take ɗauka, gashi kuma Salma ta zubar da su. Salma mi, daina kuka. Duk da bata ji daɗin ɓatan kuɗin ba, sai ta yi iya ƙoƙarinta ta ga Salma ta kwantar da hankalinta. Ta sani sarai Uwale dukan tsiya za ta yi wa Salma in dai ta ji labarin ta zubar da kuɗin. Za ta dake ni, Salma ta faɗa. Kin ci abinci? Girgiza kai Salma ta yi, wanda ya daidai da shigowar Abdulganiyu. Abdulganiyu yaro ne da ba zai wuce shekara 16 ba. Da yake ya taso a irin gidansu dole yake fita ya yi buga-bugarsa ya samu kuɗi. Domin babansa ya ce ba zai iya biya masa kuɗin jarrabawar gama sakandare ba, tunda bai ci jarrabawar gwaji da aka yi a makon da ya wuce ba. A ƙa'ida in ka ci jarrabawar gwajin gwamnati za ta iya biya ma kuɗin jarrabawar kammala sakandare. Abin da baban bai sani ba shine, zamani ya kawo mu lokacin da sai mutum yana da hanya da kuɗin abubuwa za su tafi daidai. Yanzu ko mutum ya ci za a iya faɗar da shi a ba wani saboda wata cuwa-cuwa da mutumin ya yi. Abdulganiyu ya san ya yi karatu iya karatu, amma duk da haka ya faɗi. Haka mahaifiyarsa ta yi ta ba shi baki ya yi haƙuri. Zama ya yi a gefe sannan ya buɗe ledar ƙosan da ya siyo, ya tashi ya ɗauko faranti ya juye sannan ya miƙa wa maman tashi. "Mami, jun akara." Mami ci ƙosai, ya faɗa yana ɗora mata farantin a kan cinyarta. Ita dai Salma Allah-Allah take a ce ta ɗauka. Oladifomi, my belle full oo. Shafa kanshi ta yi tana murmushi. Oladipo shi ne sunan Yarabancinsa, wanda yake nufin arziki mai yawa. Sai da ta haifi mata biyar kafin shi, lokacin ma har ta cire rai. Kallon Salma ya yi wadda ta ƙure shi da ido kamar za ta cinye shi. Bai kula ta ba ya ja farantinsa ya koma gefe. Can yana cikin ci sai ya ga ta taso ta zauna a gefensa. Lokacin kuwa Iya ta shiga ciki ta ɗebo mata ragowar gari da gyaɗa. Yi ya yi kamar bai ganta ba. Za ka cinye? Bai yi ma yawa ba? Ta fara lashe leɓenta, shi dai bai ce mata komai ba. Cikinka zai fashe fa, ta sake faɗa da ta ga alamar ba shi da niyyar san mata. Shi dai ci gaba da cusawa ya yi sannan ya fasa ledar kunun da ya siyo ya fara sha. Rungume siraran hannayenta Salma tai tana kallonsa, yawunta na ta tsinkewa. To don Allah sammun ko rabi ne, ta nuna rabin ƙaramin yatsanta. Sannan ne Abdulganiyu ya yi dariya har sai da ya ƙware. Gashi, ya bata guda ɗaya. Duk ta lunƙuma ta tauna ta haɗiye sannan ta kalle shi ta gefen ido. Shi ma kallonta yake yi. Na ƙara? Ta rausayar da murya gami da lanƙwasar da kanta gwanin tausayi. Farantin ya tura gefenta. Ki cinye duk kin ji sarkin wayo, ya faɗa yana miƙewa. Ruwa ya sha daga randa sannan ya ɗibo ya ajiye a gefen Salma.
Na gode yaya, don Allah za ka zama yayana? Ka ga in Uwale za ta dake ni sai ka tare min, kuma in su Halimatu za su dake ni sai ka tare min, ta faɗa tana kafe shi da ido. Rufe idonsa ya yi sannan ya buɗe. Sai kin zama yarinyar kirki amma, sai kin daina tsayawa wasa a kan hanya in Uwale ta aike ki, kuma ki daina roƙo, ya faɗa yana riƙe kunnenta alamun kashedi. To na daina. Murmushi ya yi. Iya Abdulganiyu ta zo fitowa ta gansu, sai ta tsaya tana jin su tana ɗan murmushi. Yauwa good girl, to mu ƙulla. Ta nuna masa ƙaramin ɗan yatsanta sannan ta nuna masa yadda ake ƙullawa. Yee, ni ma na yi yaya, ta fara tafi. Tafawa suka yi sannan ya fice ba tare da ya gane mamansa na kallon su ba. Ki gama ci mu je na raka ki gida. Iya Abdulganiyu ba ta rufe bakinta ba sai ga sallamar Uwale da doguwar bulalarta. Da alama a hanya ta saka aka karyo mata a bishiyar darbejiya. Salma na hango ta ta fita a guje zuwa ɗakin Iya Abdulganiyu ta ɓuya. Shi kenan yau kashinta ya bushe. Ita kam da ma ta zama ƙuda ko ta ɓace, da komai ya fi sauƙi. Maman Salma shigo mana. Iya Abdulganiyu ta ɗan saki fuskarta tana murmushi kamar bata san me ya kawo Kariman ba. Kujerar tsakar gida ta nuna mata, ita dai Karime sai huci take tana leƙe-leƙe ko idonta zai hango mata Salma. Ina wannan mara mutuncin bata zo nan ba ko? Tuntuni nake ta yawo gida-gida ina neman ta. Tsabar wulaƙanci irin nata har yanzu bata dawo daga aiken da na mata ba. Na ce ta kawo miki kuɗinki kuwa? Iya Abdulganiyu ce ta kalli ƙofar ɗakinta ta kalli windo sai ta ga Salma tana leƙowa, idonta tab da hawaye. Numfashi ta ja, "I ta kawo mun." Ƙwafa Karime ta yi sannan ta miƙe, amma duk da haka jikinta na bata cewa Salma na cikin gidan Iya Abdulganiyu. Bari in je in nemo ta, amma yau sai na farfasa mata jiki da wannan, ta faɗa tana karkaɗa bulalar. Salma kuwa zaro ido ta yi sai ga ta nan ta fito a guje ta faɗi a gaban Uwale. Uwale don Allah ki yi haƙuri, kar ki fasa min jiki, wallahi ban sani ba sanda kuɗin suka faɗi. Kuma Iya Abdulganiyu ma ba ta yi faɗa ba. Duk yadda Iya Abdulganiyu ta so a ce Salma ta yi shiru, Salma ba ta yi ba saboda ruɗewar da ta yi gashi garin shirme ta je ta fallasa kanta. Au zubar da kuɗin kika yi? Na ce zubar da kuɗin kika yi? Sai kawai ta hauta da duka. Iya Abdulganiyu ta zo janye Salma, ita ma aka kwaɗa mata sandar. Ja baya ta yi tana sosa baya. Su Debora da Chimaka ne suka gaji da jin ihun Salma suka fito. Gani suka yi Salma na kwance sai jibgarta ake. Da sauri suka zo ta baya suka janye Karime. Ita kuma Iya ta janye Salma, wadda da ƙyar ma take motsi. Kamar yadda Karime ta faɗa, sai da ta ji wa Salma ciwo a baya. Why you dey beat your pikin ladies? Deborah ta tambaya. Karime bata tsaya bayar da amsa ba ta matsa wajen Salma. Za ki dawo ki same ni, ai nan ba gidanku ba ne. Da haka ta wullar da bulalar wadda duk ta karkarye. Deborah ce ta kalli inda Karime ta fice sannan ta yi tafi. Sai ki se Omobinrin re? Ta tambayi Iya Abdulganiyu, matar nan ba ta da hankali, ba 'yarta ba ce ba. Omobinrin re ni o'o, 'yarta ce mana. Iya Abdulganiyu ta ba ta amsa tana ɗaga Salma sannan ta shige da ita ɗaki. Tana mamakin halin Karime, dukan da ta yi ya wuce hankali. Ta Omo iya were. Kai Allah ya sawwaƙe, Chimaka ta faɗa sannan duk suka koma ɓangaren su suna juya abin a ransu. Uwale kinga kinga. Salma ta fito a guje hannunta a tsakiyar kanta. Bana son sakarci, Uwale ta faɗa gami da juyawa ta ci gaba da dama koko. Kin gani? Kullum idan na tashi daga barci sai na gwada, yau hannuna ya taɓo kunnena. To in mun je makarantar su Jummai za a ɗauke mu. Ta sake yin bayani da murnarta. Tunda ta ga su Jummai na zuwa makaranta ita ma abin yake burge ta. Ran nan ta lallaɓa ta bi su Jummai. Da suka je sai shugaban malamai ya ce mata sai an yi mata rijista kuma sai hannunta ya taɓa kunnenta.
Tun daga ranar Salma ta samu abin yi duk safiya, kusan shekara guda kenan ba ta manta ba, kuma ba ta yin fashin ko rana ɗaya wajen gwadawa. Uwale, ai za ki kai ni makaranta ko? Salma ta durƙushe a gabanta tana kallonta. Za ki matsa ko kuwa? Uwale, don Allah in kina so ki shiga aljanna, ta sake roƙonta. Salma, ko kina so ko ba kya so sai na shiga aljanna. Kin ga matsa min daga nan, kuma saura na ji kin je kin faɗa wa mutane na ƙi saka ki a makaranta. Sai na yanke bakin nan. Raurau idon Salma ya yi ta miƙe tana ta kallon Uwale wai ko za ta canja ra'ayinta. Ki ɗauki kofin kokonki ki ɓace min da gani. Ɗauka ta yi ta wuce can bakin ƙofar ɗakin tana sha tana hawaye. Sai fari kamar mayya ga siranta uwa tsinken sakace. Tsaki Uwale ta ja ta miƙe da biredinta a hannu ta shige ɗaki. Salma na gama shan koko ta fice waje, bata tsaya ko ina ba sai shagon Iya Abdulganiyu. Tana zuwa ta samu waje ta zauna ta yi tagumi, ko gaishe ta ma bata yi ba. Salma, me yake damun ki? Ɗaga kai ta yi ta kalle ta, sai kuma ta kalli gefe. Yunwa kike ji? Girgiza kai ta yi nan ma. Haka dai Iya Abdulganiyu ta yi ta tambayanta. Ta yi shiru, ci gaba da zama kawai ta yi a wajen. In an zo siyan abu, ta karɓi kuɗin ta miƙa wa Iya Abdul, in canji ne ma ta miƙa mata. Ana haka har rana ta ɓullo Abdul ya biyo ta shagon. Duk yanda ya so Salma ta yi magana ƙi ta yi, shi ma ya gaji ya tafi cikin kasuwa. Awa 2 a wajen ta yi shi ba tare da Uwale ta neme ta ba. Sai da ta ji yunwa kuma ta tuna an yi mata kashedin cin abincin gidan mutane, sannan ta koma gida. Sanda ta koma Uwale ba ta nan, ta duba babu alamar abinci. Kawai sai ta kwanta tana kuka. Yauwa, maza maza ɗauki tsintsiya ki min shara, in kin gama ki zo yau na yi suyar awara ki kai min cikin kasuwa. Shigowar Uwale kenan ta tarar da Salma kwance a kan tabarma duk ta takure waje ɗaya. Uwale, yunwa, ta faɗa har jikinta ya soma rawa. Za ki tashi ko? Da jifar takalmin ƙafarta ta ƙarasa zancen nata. Jiri na kwasar Salma haka ta tashi ta yi sharar tsakar gidan ta saka ɗan ƙaramin hijabinta ta ɗauki bokitin awarar. Kar ki damun gida sai kin siyar da duk, in kin dawo kya ci abincin. Salma durƙushewa kawai ta yi, Uwale ta yi faɗan har ta gaji. Ungo nan ki ci ki je ki siyar min kin ji Salma, sai na saka ki a makarantar. Jin zancen makaranta ya sa Salma ta karɓi biredin da aka bata ta fara ci. Da gaske Uwale za ki saka ni a makaranta idan na siyar? Idonta har wani ƙyallin murna yake, idan ka kalli fuskarta har gani za ka yi kamar ta ƙara haske. Eh mana, maza maza ki je ki siyar. Da tsallenta Salma ta fice. Uwale ce ta kalli hanyar da Salma ta bi sannan ta taɓa baki. Wauta kamar ubanta. Ta yi tsaki tana gyara ɗaurin zaninta. Duk wanda Salma ta gani a hanya sai ta tsaya ta ba shi labarin za a sa ta a makaranta. Ba za ta jira amsar mutum ba sai ta fara gudu, duk don ta yi saurin zuwa bakin kasuwa. Bakin kasuwar cike yake danƙam da mutane, wanda duk yawancinsu mata ne, daga yara ƙanana sa'o'in Salma da ba za su wuce shekara 7 ba zuwa 'yan mata 'yan shekara 16, sai manyan mata wanda su kuma zawarawa ne har kan tsofaffi masu saida abinci. Wasu na siyar da waina, wasu shinkafa da wake, wasu ma na suyar dankalin Hausa. A gefe guda kuwa maza ne cike a wajen, wasu na taya masu sana'ar hira, wasu na bushe-bushen taba da cin bashi, wasu kuma wajen 'yan matansu suka zo. Yara maza ƙanana kuma sukan yi aike ko su taya nemo canji. Haka dai kowa da abin da ya kai shi wajen. Ita dai Salma saye take da bokitin awararta har ta 300 tana kallo. Can ta hango inda wasu mata suke sanye da hijabinsu a zaune gaban bokitinsu. Da saurinta ta ƙarasa wajen ta zauna. A makaranta za a saka ni fa. Ta zunguri ta kusa da ita da ta ga alamar ba wadda take da niyyar yi mata magana a cikinsu, ita kuma in dai ba ranta aka ɓata mata ba, da wuya ta zauna ba ta yi magana ba. Babanki ne zai saka ki?
Wata mai koren hijabi ta tambaye ta. Salma ce ta ƙare mata kallo domin ta haddace fuskarta. Yarinya ce wadda ba za ta girme ta ba. Baƙa ce mai doguwar fuska, idonta 'yan madaidaita ne, hancinta ma haka, sai girarta mai kauri cike da gashi. Hijabinta duk ya yayyage, haka ma rigar jikinta ta koɗe. A'a, mamata ce, Salma ta ba ta amsa tana sake kallon sauran da ke zaune sun sha tagumi, wasu kuma sun ja gefe suna 'yar carafke. Ni kuwa mamata ta mutu kuma na daina zuwa makaranta. Lanƙwasar da kai Salma ta yi, kar ki yi kuka kin ji, ni ma babana ya mutu ban taɓa ganinsa ba. Haka dai suka ci gaba da hirar yarinta dai har aka zo aka yi ta siya. Bayan la'asar kusan kowa ya fara tafiya, Salma sai tana zaune tana jira a siye ragowar ta 50. Har wajen 6 bata ƙara samun mai siye ba. Can sai ta hango Abdul ya shigo zai tsaya a wajen wata mai gurasar banɗashe. Ai kuwa ta ƙwala masa kira, ta yi sa'a kuwa ya jiyo ta. Murmushi ya yi ya ƙarasa inda take. Arabinrin mi, ƙanwata. Jawo hannunsa Salma ta yi ya zauna kusa da inda bokitinta yake. Uwale za ta saka ni a makaranta, zan zama mai tuƙa jirgi yu yu. Ta nuna masa yadda jirgin zai tashi a sama. Da gaske? Iye, ashe ƙanwar tawa ta girma. Me kike yi a nan? Cewa ta yi kar na dawo sai na siyar, idan na siyar za ta saka ni a makaranta. To shi kenan, ki kula da kanki kin ji? Kar ki dinga yi wa kowa magana, kin ga mazan can in kika musu magana za su yanka ki. Ƙwalalo idanuwa ta yi sannan ta gyaɗa kai. Yauwa to tashi mu tafi, ya faɗa yana jin tausayin Salma. Shi kam ba zai taɓa yarda a ce ɗiyarsa ta yi talla ba, komai talaucin da zai same shi. Yawanci a yawon talla yara suke lalacewa su gagari iyayensu. Yawanci a yawon talla suke sanin abin da ya fi ƙarfinsu. Daga nan sai zuciyarsu ta bushe su daina jin maganar kowa su kuma tafiyar da rayuwarsu yadda suke so. Abdul yakan yi mamaki me yasa Hausawa suke saka rayuwar yaransu a hatsari, sai daga baya su zo suna cizon yatsa. Shi ya sani cewa saboda shi namiji ne kuma ya fara tasawa, shi ya sa ma baban ya yarda ya fara sana'a. Baban bai ɗora masa talla ba saboda yara maza ma suna ɓaci. Yara maza ma ana lalata su, su ma sun cancanci a killace su kamar yadda za a killace mata. Ai ban siyar da duka ba, kuma ta ce kar na dawo sai na siyar. Ta buɗe bokitin tana nuna masa. Nan ma sai Abdulgani ya shiga tunani, wannan wani irin abu ne? Yaya Uwale za ta yi wa Salma haka? Salma yarinya ce mara wayo wadda kwata-kwata ba ta san meye rayuwa ba. Ita dai kawai tana harkarta, in ta ji daɗi ta yi dariya, in ta ji rashin daɗi kuma ta yi kuka. Gashi kuma tana da surutu, yanzu idan tsautsayi ya sa ta faɗa hannun mara imani fa, ta ba shi labarin cewa an ce kar ta dawo in ba ta siyar ba, shi kuma ya samu hanyar yin mugunta. Yawancin yara da wannan barazanar da iyaye suke musu suke lalacewa su fara juye. A nan ake cutar su, haka dai ya yi ta tunani. 50 ɗin ya ciro ya bata, juye mana mu cinye ko? Na san kina jin yunwa amma kar ki gaya wa Uwale ni na baki kuɗin. Kin ga sai ta zata kin siyar da duka ko? Juyewa ta yi suka cinye suka sha ruwa suka ƙoshi. Abdulgani ya sa Salma ta wanke bakinta kamar bata ci komai ba, sannan suka kama hanyar gida. Cikin murna Uwale ta amshi kuɗin tana ta guɗa. Ranar dai Salma ba a yi mata faɗa ko sau ɗaya ba. Haka washegari aka saka ta a makaranta. Amma bayan ta dawo daga makarantar tana zuwa tallan kuma ta siyar da duka. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, abubuwa suka ɗan yi sauƙi har Salma ta shiga shekara 10. A sannan kuma wani fejin rikicin ya buɗe, fejin da ko da wasa Salma ba ta shirya da zuwansa ba. Lokacin ta yi tunani ta yi bankwana da baƙin ciki, ashe akwai saura a gaba. To masu sauraro.